Assalamu alaikum masu sauraro, da fatan kowa yana lafiya, yana da kyau. Na gaida kowa kowa da kowa, da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Yawa, kamar yadda kuka sani, na ce za mu fara littafi, sabon littafi, insha Allah za mu fara posting ɗin Mashhur Dr. Habibullah. Dr. Habibullah kuma zan fara posting ɗin shi a Zafafa Hausa Novel. Duk wanda yake son ya ji Dr. Habibullah zai garzayo ya je Zafafa Hausa Novel, insha Allah zai gama ji a can. Sannan Mashhur kuma yau zan fara posting ɗin shi. Ku bani goyon baya sannan in muku posting. In ba ku bani goyon baya ba, wannan ya fi ma ƙwai cikin ƙaya daɗi. In ba ku bani goyon baya ba kuma shikenan. Dama guda biyu zan fara posting ɗin shi. Ɗaya zan sa muku shi kama a goyon bayan ku shine ƙarfafa min gwiwan da za ku yi. In kuka ƙarfafa min gwiwa, ni kuma zan cika muku alƙawari. Ɗaya ƙarfe 1 zan sa muku, ɗaya kuma ƙarfe 8 zan sa muku. In kuka bani ƙarfafa min gwiwa ne kuma, insha Allahu rabbi bi iznillah ta'ala zan yi ƙoƙari ina posting ɗin shi. Na gode.
Mashahur, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Nutsatsar yarinya ce take tafiya gefen titi tana sanye da kayan makaranta, wanda kana ganin sa kasan na Islamiyya ne, yadin ta yabo blue black, riga doguwa da dogon hijab har ƙasa. Kafar ta cikin safa fara da takalmi flat. Baka ganin komai a jikinta sai ƙwayar idon ta. Cikin natsuwa take bin gefen titi domin isa gidansu da ke cikin unguwar Shagari Kwatas. Tafiya take a tsarge domin ta san kallon da jama'ar gari suke wa masu irin shigarsu, musamman matasan unguwarsu. In suka zo shigewa har ihu suke musu suna faɗin Allah a baki Fir'auna a zuci. San ba sa tanka musu sanin da suka yi cewar yin hakan zubewar mutunci ne. To shi yasa take tafiya tana harɗewa, kasancewar abokiyar tafiyar ta bata zo ba. An yi musu mutuwa a cikin gari, sun tafi gaisuwa ita da 'yan gidansu. Ai kuwa tana shigowa cikin layin su matansa, matasan da suke zaman kashe wando suka fara yi mata ɗan kira. Hi ke yar gidan araran masarkin kauli, Allah ya ce Annabi ya ce, ha ha ha, suka ƙarashe maganar tasu suna dariya cike da shaƙiyanci. Hanifa ta ji zuciyarta na yi mata wani irin suya, ta rasa mai mahaifinta ya yi wa jama'ar unguwarsu suka ɗauki karan tsana suka ɗora masa, yaransu da manyansu. Ko dan ya kasance mutum mai tsoron Allah mai hana aikata barna, kullum yana tunasar da su abin da Allah da Annabi suka umarci bawa yayi. Shine dalilin da yasa suka tsane shi. Ita kadai take wannan zancen cikin zuciyarta har ta isa gida. Tun daga sauran gidan nasu take jin saurin muryar mahaifin nata yana karatun Alkur'ani mai girma cikin kira'a mai daɗin saurare. Cikin natsuwa ta tuba takalmanta a gefe guda, ta zara safunan kafarta a hankali ta shige ciki. Cikin rumfarsa ta shiga inda ta tadda mahaifiyarta wacce suke kira da Amma tana zaune kan kafet ɗin da ke shimfiɗa a rumfar da farantin wake a cinyarta tana gyarawa. Cikin natsuwa ta ce, "Amma, sannu da gida." A nutsa mahaifiyarta ta ce, "Yau Hanifa kin dawo?" Tana ƙoƙarin cire da kaf ɗin fuskar ta ce, "I amma, yau ni kaɗai na je makaranta na dawo gida ni kaɗai." Cikin shagwaba ta faɗa haka. A hankali Amma ta ce, "In bari Abu ya kammala karatun Alƙur'ani sai mu yi magana." Hanifa ta ɗan zumbura ƙaramin bakinta cikin shagwaba ta miƙe ɗakin da ke cikin rumfar ta shige domin cire yunifom ɗin jikinta. Abba sai da ya haɗa izifi 5 sannan ya rufe Alƙur'anin, kana ya addu'a kamar yadda ya saba, ya miƙe a natse je ya ɗauki buta da ke cike da ruwa ya tsaya jikin windo yana duba asuwakinsa. Alwala yake so ya ɗaura ganin lokacin sallar magariba ya gabato, saura bai fi minti 10 ba a yi kiran sallah. Jin matsinsa jikin windo ɗin ya sa Amma miƙewa da sauri ta fito tsakar gidan hannun ta riƙe da asuwakin nasa, ta san shi yake lalube jikin windo ɗin, ta ce, "Abu, ga asuwakin naka na ɗauke maka ɗazu da na ga kwaruka suna yawo a gurin." "Masha Allah Halimatu, Allah yi miki albarka, ina matuƙar alfahari da kasancewar ki mata a gare ni. Hakika kina ɗaya daga cikin matayen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda duk sufofinki sun nuna ke ɗin mace ce ta gari." Abu ya faɗi maganar bayan ta karɓi asuwakin hannunta fuskar sa cike da annuri. A koda yaushe kalmomin yabo da godiya ne suke fitowa daga bakin mijinta zuwa gare ta. Baka taɓa zama da Abu na minti 5 bai faɗa maka Allah da Annabi sun yi hani da aikata fajirci ba, tunda suka yi aure da shi ba su taɓa samun saɓani ba a tsakaninsu. Akwai da yaushe suna zaman lafiya da juna har Allah ya sa suka haifi yara biyu kacal, namiji ɗaya mace ɗaya. Nasir shine babba sai Hanifa, tsakaninsu akwai tazara sosai. Shekaru 12 ne a tsakaninsu. A halin yanzu Hafiz yana da shekaru 27 a duniya. Ita Hanifa yanzu shekarunta 17 a duniya.
Kuma har yanzu Amma bata ƙara haihuwa ba, ko ɓatan wata bata ƙara yi ba. Tun bayan haihuwar Hanifa haka suke yin rayuwarsu cikin ilimin addini da sanin ya kamata. Kamar yadda ya saba, bayan idar da sallar isha'i yana zama ƙofar gidan shi ya ja carbi, kuma yana kallon yanayin yadda matasan unguwar suke yin rayuwarsu. Matukar ya ga abin da bai yi masa ba ko ya ga ana ƙoƙarin a saba Allah, to babu shakka sai ya yi magana a kai. Ta inda su kuma za su fara yi masa dariya kamar yadda suka saba, suna nuna shi da hannu cikin shaƙiyanci. To yau ma haka ce ta kasance. Yana zaune kan daddumar shi, wasu matasa uku suka karaso gurin da yake, kowanne da littafi na addini a hannunsa. Kamar gaske suka mika masa hannu, shi ma ya mika masa nashi. Suka yi masabaha kamar yadda addini ya tanada. Abu ya nuna musu gurin zama da hannun shi yana faɗin, "Masha Allah, bismillah, ku zauna mana." Zama suka yi kamar yadda ya umarce su, suna sunna kai domin sun san da shiƙiyancin da suka zo gurinsa. Shi ko Abu tufafin jikinsa yake kallo gami da yadda suka tara uban gashi a tsakiyar kan, sai wani irin tozo biyu daga cikin su ma har da ɗan kunne a kunnen su. Abin ya bashi mamaki sosai. Cikin nazarinsa Abu ya ce, "Alhamdulillah ala kulli hal, samari, me yake tafa da ku? Da alama kun zo ɗaukar darasi ne." Ɗaya daga cikin su ya ce, "Ƙwarai ko araran mu, mun zo mu samu ilimin jima'i a gurinka, wanda a Hausance kuke kira da saduwa, Turawa kuma suke kiran abin da sexual." Abu ya ji wani irin nauyi da kunyar maganar ta rufe shi. Ko da wasa bai tsammaci wannan maganar ba daga gare su. Sun koyar da kansa yana nazari. Wanda yi maganar ya ce, "Araran mu, mun zo a shirye, ga mu da littafanmu, muna buƙatar ɗaukar darussa kan harkar." Abu ya ɗago kansa a natse, yana so ya ga fuskar yaron da yake masa wannan maganar mai tsauri. Kasancewar gurin babu wadataccen haske yasa bai ga fuskarsa sosai ba. Sai ya ɗauki wayar shi da ke a gefe ya kunna torchlight ɗin yana haska su, take ya gane yaron. Ba zai taɓa manta abin da ya faru tsakaninsa da yaron ba shekaru 4 da suka wuce. Fuskar yaron ba za ta taɓa ɓace masa ba. Gyaran murya ya ce, "Masha Allah, na ainihin wato idan na fahimci abin da kuke nufi, kuna so ku samu ilimin da za ku zauna da iyalanku lafiya, shine abin da kuke nufi ko?" Shi din ne dai ya ƙara magana a karo na uku ya ce, "Ƙwarai ko an mu, muna so ka feɗe mana biri har bindinsa, domin mun samu labari a gurin jama'ar gari cewa kana ba da darasi iri-iri." Abu maganar ta yi masa tsauri matuƙa, wato sharrin mutanen gari har ta kai sun fara yawo da shi a gari yana koyar da ilimin jima'i. Babu shi a tunaninsa suna son su bata masa suna ne, tunda har ta kai tsagerin yara sun fara zuwa gaban shi suna yi masa maganar banza. Dorewa zuciyarsa yayi ya ce, "Cikin ku waye zai yi aure da har kuke so ku san ilimin jima'i?" Shi din ne dai ya ƙara magana kamar ɗazu a tsaye ya ce, "Sanin waye zai yi aure a cikin mu bai dame ka ba a rama, mu dai kawai mun zo nan domin ka warware mana komai akan harkar mu, biya kuɗin ka ya shek." Ya ƙarashe maganarsa a cike da shaƙiyanci. Abu ya dago kansa a natse yana kallonsa, shi ɗin ma kallonsa yake da tsayayyun idanuwansa na mashahurin 'yan duniya, tsayayyun 'ya'yan gata wanda suka samu ɗaurin girdi a gurin iyayensu. A natse Abu ya ce, "Duk wanda ya ce muku ina koyar da ilimin jima'i, to babu shakka ya yi min ƙarya. Alal haƙiƙa shi jima'i wani abu ne da Allah ya halasta shi a tsakanin mace da namiji. A nan gurin ina so in fahimtar da ke cewa ina nufin miji da mata wanda aka ɗora masa aure da juna a gaban shaidu, sannan shi namijin ya biya sadaki kamar yadda addini ya tanada. To babu shakka wannan mata ta zama mallakinsa, ta bar hannun iyayenta ta dawo nasa, shi ke da iko da ita, kuma a ko ina ne zai iya biya wa kansa buƙata ta aure." Abu ya ƙarashe maganar tashi cikin nutsuwa da kamala. Khalid ya zaku da kafadar sai yana sosa kansa cikin shiƙiyanci ya ce, "Ya shiga wannan tambihin naka bai samu guri ba, domin ka yi mana kwange a cikinsa. Ka ƙi ga fayyace mana karatu yadda ya kamata." Ta a bakin sa cikin izgili ya zura hannu cikin wandon jeans ɗin da yake jikin shi ya zaro kuɗi dami ya zube gaban Abu, ya miƙe tare da faɗin, "Guys, ku tashi mu je ko." Abu ya bi su da kallo cikin mamaki, ya mai da ganin sa kan kuɗin da suke gaban shi kamar wanda Khalid ɗin ya yi masa ɗaurin baki, sam ya kasa yi musu magana su zo su ɗauki kuɗin su. Babu abin da zai yi da kuɗin da suke da bashi, domin kwata-kwata bai yarda da tarbiyyar yaran ba, musamman shi mai maganar cikin su. Ya san shi farin sani, yaron da ya yi masa abin da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Yana zaune a gurin yana tunanin yadda rayuwa ta duniya ta lalace da yadda 'ya'yan da aka haife su cikin musulunci gaba da baya amma suna ƙoƙarin mai da kansu kafirai. Shi a ganinsa duk mutumin da ya bijire wa faɗar Allah da manzansa ta ya kafirta, kuma ya zo duniya a banza zai koma a wofi. Shi yasa yake tsaye akan iyalinsa da su bi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya san dai shari'a ta Allah ce, duk tsantsaninsa da tsantsan ɗinsa shi ma bai wuce Allah ya jarabce shi ba. Ala kulli halin da yana addu'ar Allah ya tsallakar da shi da iyalinsa ga fadawa ga halaka. Sai bayan ya gama sauraron tambihi daga Malam Umar Sani Fagge a tashar FSR Radio, sannan ya naɗa da dumar shi shiga gida. A lokacin su.
Kuma matasan layin suka saki kiɗa na waƙoƙin Hausa iri-iri, sai ihu suke yi kamar ba dare ba. Abu ya gyaɗa kansa yana musu addu'ar shirya cikin zuciyarsa. Ƙofar gidan ya kulle ya yi addu'a, kana ya shiga cikin gidan yana haska torchlight ɗin hannunsa. Shiru, Amma da Hanifa sun yi bacci, ya buɗe ɗakin shi ya shiga cikin nutsuwa yake yin komai. Abu kenan, kamulin mutum mai riko da addini da bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karfe 7 na safiya Hanifa ta gama shirinta, tana makarantar boko da yake tana ajin ƙarshe na kammala secondary school. A natsa ta zauna kusa da mahaifiyarta. Tana turo baki kamar yadda ta saba, cikin shagwaba ta ce, "Ammi, ina kwana?" Amma da ke haɗa mata abin karyawa ta ce, "Lafiya lau Hanifa, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau tashi Amma, sai dai ke war yayana." Amma ta yi murmushi ta ce, "Yau za ki gan shi ya dawo ai, yau Juma'a." Cike da farin ciki Hanifa ta ce, "Ai ko wallahi na manta, Allah ya dawo da shi lafiya." Amma ta ce, "Amin." Bayan ta gama karyawa ta miƙe da niyyar tafiya, tana gyara niƙab ɗin fuskar ta ce, "Amma Abu ko ya kammala azkar inda yake? Bamu gaisa ba. Kuma idan na tsaya zan makara." Amma ta ce, "Aiko sai dai ki shige ki tafi, domin Abu ba zai fito ba sai kusan 12 na rana, lokacin zai shirya domin zuwa masallaci." Hanifa ta yi wa Amma sallama ta fita tana gyara jakartar da take rataye a kafadarta. Gidansu Asalami yana gaba da su kaɗan. Hanifa bata taɓa tafiya ita kaɗai ba tare da ta biya mata ba. Asalami ya kawar Hanifa ce tun ta ƙuruciya. Halin su ya zo ɗaya, haka ma ɗabi'un su ya zo ɗaya. Bayan nan kuma Abu ya yarda da tarbiyyarta, sannan mahaifin Aslamiyar abokinsa ne, ɗabi'unsu sun zo ɗaya, shine yasa har ya aminta da kawancensa. Abu yana sanya musu ido kan irin ƙawayen Hanifa sosai, shi yasa ita ma take taka tsantsan, bata fiye sakewa da jama'a ba. Tun daga nesa ta hango cincirin da matasan samarin da suke ji da kansa a unguwar sun kewaye shi kamar ko da yaushe, shi kuma yana tsakiyar su, hannunsa riƙe da katuwar sometimes. Tana ganin shi a unguwar amma ba ta san sunan shi ba, ita dai haka kurum yake burge ta. Duk ganin da za ta yi masa da niqab a fuskar ta, hakan baya hana ta ta kare masa kallo sosai. Ga yake burge ta da irin dressing din shi, kuma ta lura duk masu yi masa fadanci suna kwaikwayar sa ne da irin dressing din shi. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa har ta iso kusa da su, kanta a ƙasa ta zo shiga cikin gidansa. Aslamiya ta ji muryar ɗaya daga cikinsa yana faɗin, "Wannan munafukar yarinyar wata rana sai mun yage ta wallahi. Kullum jiki a rufe shegiya, ko dan ta san tana da kyau ne yasa take rufe jikinta oho." Dariya suka saka, ɗayan ya ce, "Kai, yar gidan Shek ce fa." Asilo ya ɗago kan shi yana kallon ta lokacin da ke ƙoƙarin shiga cikin gidan suka ci karo da yaya Abubakar, yayan Aslamiya ne ya fito. Yana wata irin tafiya irin ta manyan kwari, ina ganin ta ya gane ta, ita kuma ta ja da baya da sauri cikin ladabi ta tsuguna har ƙasa ta gaishe shi. Abubakar ya shafa fuskar sa cike da jin daɗi ya amsa mata, shi kam ladabin yarinyar yana burge shi. Babban abin da yake bashi haushi da ita inda take rufe jikinta sai ka ce matar liman. Nace, "Hanifa, yau ma sai dai ki tafi ke kaɗai dan ba su dawo ba, amma dai maybe yau su dawo." Jiki a sanye Hanifa ta juya tana faɗin, "To yaya Abubakar?" Jiyawar da za ta yi suka hada ido da shi, ta yi saurin yin ƙasa da kanta a saɓule ta bar wurin. Shi kuma Abubakar ya ƙara sadabar tasa kamar yadda suka saba gaisuwar su, yau ma haka suka yi suna dariyar shaƙiyanci. Salis ta ce, "Kai ɗan iska, na ga wacce mai niƙab ɗin ta gaishe ka har da tsugunna maka, kai kuma kai sai washe baki kake, ha ha." Ya ƙarashe maganar yana dariyar shaƙiyanci. Abubakar ya sosa kansa yana kallon hanyar da Hanifa ta wuce ya ce, "Hani kenan. Ka san ni fa kamar ƙanwata take a guri na, tunda ƙawar Aslamiya ce shi sa take bani girma." A hankali ya ɗago kan shi yana kallon Abubakar ɗin cikin yanayin maganar shi kamar ta mata ya ce, "Komai baka girman da take sai mun tuɓe ta mun ga abin da yake rufe. Kusan sau biyar kenan ina ganin ta cikin wannan bakin abin, sai na yaye ta wallahi, tunda yanzu na gano yar babban maƙiyina ne." Abubakar ya kalle shi da jin abin da yake faɗa, ya san halin Khalid ba shi da kyau a kowane fanni, kuma baya yafiya komai girman mutum, idan ya yi masa abu sai ya rama. Gashi yaro ne duk a cikinsa, amma mungun tsoronsa suke ji, saboda yana da wani irin nasibi da kwarjini na jama'a, duk inda ya ratsa sai ya tara mutane, ko a makaranta ne haka za su kewaye shi, tun waya na waya ba kowa ne yake da ita ba, shi ya mallake ta. Zai tara su yi ta kalle kallon waƙoƙin Hausa da Turanci gami da kallon pictures ɗin Turawa masu bayyana tsiraici, kai har da ma pictures ɗin Hausa 'ya'yan musulmi duk Khalid na da su cikin wayar shi, na irin 'yan matan da suke son shi suke tura masa ɓangare ɓangare na jikinsu. Shi kuma ya tara abokan shi yayi ta nuna masa suna dariya. In suka ga mai ƙananun nonuwa su sheke da dariya, haka ma idan suka ga mai manya manyan nonuwa da hips nan ma ka ji su suna dariya haɗe da sakin ajiyar zuciya. Masu rauni kuwa a cikinsu sai ka ji suna cewa, "Wallahi saura kaɗan na kawo." Haka dai za su yi ta iskancin su na samari masu tashan balaga. Abubakar ya ce, "Kar mu yi haka da kai Mashahur." Sautari sunan da suke kiransa da shi kenan. Ya ci gaba da cewa, "Jiya na samu labarin abin da kuka je kuka yi wa Sheik. Dan Allah ku ƙyale mutumin nan haka, kuma babu ruwanku da yarsa dan Allah.
Wani kallo ya watsa Abubakar din cikin yanayin maganarsa a hankali ya ce, kana wani tunani daban, ina nawa tunanin? Ni babu abin da zan yi mata tunda ba ita ta yi min ba, amma dai duk sanda na ƙara ganin ta da jiki a rufe sai na tuɓe na ga abin da take ɓoyewa, ai ba tafi sauran 'yan matan unguwa ba. Su Salisu suka sa dariya suna faɗin, wallahi da ka yi mana daidai, Allah ya sa ranar da zaka tuɓe ta muna nan mu sha kallo. Shegiya ta san tana da kayan aiki ne, shi yasa take yawo cikin hijab. Ha ha ha, shi ma shik ɗin abin da yake duba kenan, shi yasa ya sa mata ido, ai bai sai yi wa Allah wayo ba. Suka ƙarishe maganar tasu suna dariya haɗe da tafawa. Abubakar dai shiru ya yi musu domin ya san sun fi ƙarfinsa, shi ma zai so ya ga ranar da za a tuɓe yarinyar, ya san a ranar zai sha kallo. Tunda ta je makaranta ta kasa sakewa aji, da ta tuno kamanninsa sai gabanta ya yanke ya faɗi. Ya ilahi, kanta ta sunkuyar kan desk tana addu'a cikin zuciyarta, ta rasa me yake damun zuciyarta da gai da bata san shi, bata san daga inda yake zuwa gurinsa Abubakar ba. Ta tabbatar dai abokinsu ne, kuma da gani duk ya fi su wadata ko ga yanayin suturar da yake sawa da irin manya-manyan wayoyin da suke hannunsa, ta san yaron dan masu kuɗi ne. Haka dai ta yi ta addu'a kan Allah ya cire mata tunanin shi cikin zuciyarta har lokacin tashi yayi. Hanifa bata fahimci komai ba, ga kadaicin Aslamiya ya dame ta. So ta fito daga aji ta ɗauki hanyar gidansu tana tafiya a tsarge kamar yadda ta saba. Jama'a na ta fitowa daga gidansu cikin shirin zuwa masallaci domin su sallatar Juma'a, yawancinsu da sabbin kaya da dadduma, wasu da yaransu, wasu na tafiya a ƙasa, wasu kuwa kan abin hawansu. Masu shaguna na rufewa suna tafiya masallaci duk domin samun lada gurin Allah. A daidai wannan lokacin ne su kuma suka saki kiɗa ko cikin shagon Mafsan, kiɗan da ya kara da unguwar gabaki ɗaya, tun daga bakin titi mata yakan iya jin kiɗan. Muryar shi ce take tashi cikin sabuwar waƙar shi mai taken Kwalelanki. Sosai waƙar ta yi ɗan banzan daɗi fiye da waƙar shi ta farko da ya fara. Ita wannan jiya ya shiga studio ya sake ta, shine fa ya tara abokan shi suna ji. Kafin ka ce kwabo, yaran da suke ƙoƙarin tafiya masallaci sun fara taruwa a ƙofar shagon suna leƙawa. Manyan ma daga cikin sun shiga da jin waƙar. A zakar ɗin da suke yi ma suka daina, kawai suna tafiya suna sauraron waƙar mai taken Kwalelanki. Muryar Khalid akwai daɗi sosai, waƙar ta ja hankalin 'yan matan da suke cikin gidansu suna leƙowa waje, wasu ma babu mayafai a jikinsu. A daidai wannan lokacin Abu ne ya fito daga gida yana sanye da fararen kaya, kwar da su wandon shi ya dankale sosai, kana ya tada gemun shi, hannunsa guda riƙe da dadduma, ɗaya hannun kuma yana riƙe da asuwakinsa. Cikin nutsuwa ya fara duba-duba daga inda yake jin tashin kiɗan. Can kan hanya ne a natsi ya fara tafiya yana tur da ɗabi'ar matasan. Wato kowane musulmi ya niyyata ga zuwa masallaci domin ya samu rabo a duniya da lahira. Amma su sun kunna kiɗa sun cika unguwa, babu maganar su je masallaci su bi jami'i. Babban abin da ya ɓata masa rai ko shine ganin da yayi yara mata da iyayensu duk sun leƙo waje suna kallo don rashin hankali. Wasu ma babu mayafai a jikinsu. Sai da ta zo dab da shagon Mafsan ya fahimci a cikin kiɗan yake tashi, ji kamar ya toshe kunnensa saboda yadda kiɗan yake masa kirjinsa har amsawa yake. Kallon ƙofar shagon yayi ya ga yara ƙananu masu shirin zuwa masallaci da wanda ma basu shirya ba sun yi cincirindo a ƙofar shagon. Takaici ya kama shi, ya rasa wani shaiɗanin yaro ne a cikin sai tsiro da wannan shirme. Dole yi wani abu akan al'amarin. Wucewa yayi da sauri domin tsayuwar shi a gurin yanzu ba ta da amfani. Dole idan an sako ya tsaya ya tsawatar musu ko da za su jefe shi ne. Yana ƙoƙarin tsallaka titi, ita ma tana ƙoƙarin tsallakowa. A take ta shiga hankalinta ta daidaita nutsuwarta, ta tsallaka a nutsu ta ce, "Abba, na da." Fuskar shi babu alamun wasa ce, "Masha Allah, ki maza ki wuce gida kin jigo, kada ki kuskura ki tsaya gurin kiɗan can, idan kika tsaya sai na bata miki rai." Kanta a ƙasa ta ce, "To Abu, sai ka dawo." Gaba ta yi tana waiwayen shi har ya tsallaka titi, ta ga yana ƙoƙarin shigewa masallaci. Sannan ta wuce zuciyarta cike da so da ƙaunar mahaifin nata. Sai ta shigo layin nata sosai ta fara jin sautin kiɗan na shiga jikinta, muryar shi na ƙara tashi cikin waƙar shi ta Kwalelan. Hanifa ta dinga jin wani iri a jikinta, tsigar jikinta ta fara miƙewa sosai, take jin daɗin waƙar da yanayin muryar mawaƙin mai daɗin sauraro. Inda ta ga wasu mata sun tsatsaya suna hirar mawaƙin, ita ma nan ta je ta tsaya tana sauraron su. Gefe guda kuma tana jin shigar waƙar jikinta, ita nan wai so take ta kare sai ta tafi gida, amma da ta kare sai ta ji wata ta ƙara shigowa, sun ta kasa barin gurin, ta ma manta da maganar da Abu ya yi masa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.